Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ƙasaitar So. Ibtisam kuwa haka ta shiga cikin gida fuskar ta a haɗe, ko ta babban falo bata bi ba saboda takaicin da take tare da shi. A falo ta tarar da su Umma a zaune sun saka kayan a gaba suna ta kallo. Kayan ciye-ciye ne da yawan gaske, sai turaruka masu kyau. Umma, ni ya zan yi da lamarin mutumin nan ne? Anya zan iya abin da Abba ya saka ni? Ta faɗa tana zama kusa da Umma. Me kuma ya haɗa ku yau? Tsinannen faɗa mana Umma, har da mari fa, ta faɗa kamar za ta yi kuka. Jidda ta ce min ya ce ku daina hawa Napep ko? Eh Umma, ki ji sai ka ce wani mijina sai kafa min doka yake, wallahi bai isa ba, ba aure na yake ba, ba zai takura min ba. Daraja alƙawarin Abba kawai yake ci na raga masa yau. Umma ta ɗan yi murmushi ta ce haƙuri dai za ki sauke alƙawarin da kika ɗauka wa Abban naku, saboda hakan kawai na ƙyale shi yau ai. Idan an yi abu ya ce shi so na yake, to haka ake so. Jan tsaki ta yi, ku lallaɓa ku rabu lafiya dai. Ki daina masa rashin kunyan nan taki. Za ku zauna lafiya da shi. Umma ta faɗa ba tare da ta kalle ta ba. Umma, ni mamaki kuke bani ke da Abba wallahi. Kamar an canja kun kuna cewa na yi abin da yake so. Kun manta wai babu komai tsakanina da shi ne? Ba ɗan uwana ba ne, ba kowa nawa ba. Amma kuka amince na saki jiki da shi haka? Ta faɗa tana kallon yanayin Umma. Murmushi Umma ta yi mai sauti ta ce Ibtisam kenan. Amincewar da muka yi da ke ya saka muka amince ku zama abokai da shi. Yadda da tarbiyyarki ya saka hakan ba wani abun ba. Ta faɗa mata tana ɗan buɗe ledar da take gabanta. Bata ce komai ba, kawai ta miƙe ta shiga ɗaki. Umma ma kwashe kayan ta yi ta ajiye gefe, kasancewar ba ita ke da girki ba. Ta san Abba zai shigo ya musu sai da safe. In ya shigo za ta nuna masa. Bayan Abba ya shigo, Umma ta kwaso kayan ta ajiye a gabansa, ya kalle ta ya kalli kayan ya ce shopping kika je ne? Yar dariya ta ce shopping ba tare da ka sani ba. Ɗazu da na aiki Jidda da Ibtisam gidan Dada suka haɗu da mutumin nata har sun shiga Napep ya saka suka fito. Na taƙaice maka labarin da shi ya kai su ya koma ya ɗauko su ya kuma hana su hawa Napep ya kuma bawa Jidda kayan ta shigo da su. To har sun fara shiri haka? Abba ya faɗa yana harɗe hannayensa a ƙirjinsa. To ina na sani. Ta dai dawo ido ya yi alamun ja sun yi faɗa. Murmushi Abba kawai yayi ya ce ku yi amfani da kayan kawai, na ƙarasa maganar gobe sai da safen ku. Ya faɗa yana ficewa daga falon nata. Zai tun da ya isa gida ya kunna sigarinsa yana zuƙa cikin ɓacin rai. Yana ta tuno ba kai ne bana so ba, halayyar ka ce bana so. Kalamanta suka faɗo masa a rai, ya cillar da sigarin ya murza ta da takalmi yana limshe ido. Numfashi ya furzar ya kama ƙugu yana kallon sama da hadiri ya fara haɗowa, gari ya fara yin baƙi, aka fara walƙiya sama-sama. Ni za ta kalla ta ce ina da bad behavior, who is she? Ya faɗa yana kai wa iska naushi cikin takaici. Ƙarar wayarsa ce ta katse masa hanzari, ya juya ƙwayar idonsa ya kalli wayar, ganin sunan Dadi ya saka ya ɗauka idonsa ba tare da ya ɗaga kiran ba. Kiran ne ya sake shigowa, hakan ya saka ya ɗauka a fusace ya kara a kunne ba tare da ya ce komai ba. Zai sauko ƙasa yanzu ina jiran ka. Yana gama faɗar hakan ya katse kiran, bai jira ya ji mai zai ce masa ba. Ɗan ƙaramin tsaki ya ja gaba ɗaya, yau ranar ransa a ɓace yake. Hamid ya ɓata masa rai da farko, na biyu kuma Iman, na uku ita kanta Ibtisam ɗin. Fitowa ya yi daga baranda ya nufi ƙasan a guje. A babban falon ya tarar da su a zaune, an saka Iman a gaba da ɗaurarren hannu ana ta jera mata sannu. Bai san lokacin da ya ja tsaki ba wanda ya jawo hankalin mutanen falon, ya kalli Dadi ya ce, Dadi gani, ya faɗa hannunsa a haɗe a ƙirji yana kallon gefe ɗaya. Zad, me ka aikata haka? Dadi ya tambaye shi yana kallon sa. Me kuma na yi? Ya faɗa yana kama ƙugu da hannayensa duka biyun yana kallon Dadi. Au kana so ka ce baka sani ba ma kenan? Dadi ya faɗa yana kallon sa. Dad, in na sani ka san ba zan tambaya ba, ya faɗa cikin ƙosawa da maganar gaba ɗaya. Kalli hannun Iman, ya faɗa yana nuna masa inda Iman take. Kallon wajen da aka nuna masa ya dawo ga kallonsa ga Dadi ya ce, na gani, akwai wani abu ne? Gaba ɗaya kowa na falon buɗe baki yana kallonsa da mamakin abin da ya ce. Au ba ma ka san abin da ka yi ba. Hajiya Batula ta faɗa a fusace tana kallonsa. Bai amsa mata ba dan bata kai ya bata amsa ba. Sai ya mayar da kallonsa ga Dadi ya ce, Dadi, ina da abin da zan yi fa. Ya faɗa bayan ya zuba hannu a aljihu. Haba Zaid, ka yi ƙoƙarin karyawa yarinya hannu kuma a tambaye ka ka ce me kai? A wai daman bata karye ba? Ai ni na ɗauka ta karye, na so na ɓalla mata ƙasusuwan hannunta yadda ba za ta kuma moruwa ba, balle ta zo inda nake. Ya faɗa yana kallon Anta Amina da ta yi magana yana watsa mata banzan kallon.
Da ya saba binta da shi. Wallahi da kotu ce za ta raba mu da kai. Dan baka isa ka wulaƙanta min ya ka zauna lafiya ba. Dan ma ka samu ta aure ka, wacce mace ce za ta aure ka da waɗannan banzayen halayen naka? Dan ta taimaka maka, ta rufa maka asiri, shine ka samu bakin magana har haka? Hajiya Batula ta faɗa lokacin da ta miƙe tsaye. Kallon off and down yake yi wa matar cikin ƙasƙanci da wulaƙanci, ya ɗago idanunsa ya ce, inda na san ban ɓalla ta ba, wallahi sai na yi mata illar da koke ba za ki gane ta ba. Ai na faɗa mata kar ta sake zuwa inda nake, amma bata ji ba. Ita ga karuwa wacce ta saba bin maza, ba za ta iya zama babu namiji ba. Shi yasa take kwaso kafa da wani yamushashshen jikinta ta zo inda nake, a ganin ta ni ne mate ɗinta. A yanzu ma ba ƙyale ta na yi ba, yadda na ce sai na ɓalla ta, tabbas sai na karya mata hannu. In ya so ki kai ni inda ya fi kotu, ko baki ji ba? Ya faɗa yana zaro mata manyan idansa, yana kallanta, yana kaɗa mata eyelashes ɗinsa masu tsaho. Ni kake faɗa wannan magana zai na faɗa miki wace ce ke ɗin? Uwata ce ke? Kuma ki iya bakinki akan zancen wai taimaka min yarki ta yi. Ai bara ki ji, kaf duniyan nan babu macen da za ta ce ta taimaka min balle wannan kuɗaɗɗiyar yar taki mai zubin almajirai. In kuma kina so na san kin ji haushi abin da na yi wa yarki, dan Allah na roƙe ki, ki roƙi alfarma a wajen dad ki ce na sake ta, ki ga aiki da cikawa. Ya faɗa yana jan kujerar dining ya zauna dan kansa ya fara juyawa. Ai a fusace ta yo kansa za ta mare shi. Anta Amina ta yi saurin tare mata hanya ta ce, ki yi haƙuri ki taushi zuciyarki, ta faɗa tana dafa kafaɗarta. Ki ƙyale ni na mari shegen yaron can da yake kallon idona yana faɗa min waɗannan kalaman, dan ba shi da kunya, ba shi da tarbiyya. In kika sake kuskuren ce min shege, wallahi tallahi sai na barar da ke a wajen nan, kin ji? Kuma na rantse ba za ki saka ni kafara ba. Rashin tarbiyya kuma ya biyo bayan ahalinki, ya faɗa yana nuna ta da yatsa. Abubakar, kana kallon abin da ɗanka yake min ka kasa hana shi ko? Sai zuba masa ido kai kenan ya faɗa min duk abin da yake so ko? Ta faɗa tana kallon daɗi da ya zuba wa Zaid ido cikin zallar ɓacin rai da ƙunar zuciya. Mama, dan Allah ki yi haƙuri ki zo ki zauna. Iman ta faɗa a inda take a zaune. Kallon da ya ga dadinsa yana yi masa ya saka shi saurin miƙewa, don ya san yanzu zai ce ya bata haƙuri. Shi kuma da ya bata haƙuri gwara ya saka a masa duka da ƙarfe babu riga a jikinsa. Banzar harara ya watsa mata, ya yi hauyewarsa sama a guje. Sai a lokacin daɗi ya lura ya fara kwala masa kira, amma ina, har ya kulle ƙofarsa. Mayar da kai daɗi ya yi ya sunkuyar, wani abu mai kama da kunya da takaici yana shiga jikinsa. Ya kasa ɗagowa ya haɗa ido da kowa na falon. Lallai ta tabbata ɗanka ya raina ka, tunda gashi ka kasa komai, duk irin ɗiban albarkar da ya yi min ya fi ƙarfinka kamar yadda ake faɗa. Ban tabbatar ba sai yau. Shikenan, ni zan rama wa kaina, na yi alƙawarin sai ya durƙusa ya bani haƙuri. Ta faɗa tana fincikar jakarta ta bar falon a fusace. Kuka Iman take sosai don ta ji haushin abin da ya yi wa maman tata. Wani ɓangaren kuma ba ta fargaba a raba ta da Zaid dan tana son sa har zuciyarta. Miƙewa ta yi ta bar falon tana share hawaye. Kalaman da ya faɗa wa mamanta suna dawo mata. Falon ya rage daga daɗi sai Anta Amina da take zaune kusa da shi. Shiru falon yayi, babu abin da kake ji sai sautin TV kaɗan kaɗan. Ajiyar zuciya daɗi kawai yake saukewa, kana kallonsa yana cikin ɓacin rai sosai da damuwa sosai. Ruwan sanyi Amina ta tashi ta ɗauko masa ta miƙa masa. Karɓa ya yi ajiye a gefe, ya juyo yana kallon ta ya ce, Amina, Abdallah ya zan yi da shi ne? Me zan yi wa Abdallah, Amina? Na yi faɗan, na yi nasihar, amma duka a banza. Kowa gani yake bana iya yi masa faɗa saboda shi ne kaɗai wanda na mallaka a duniya. Tunda a gabansu zan masa magana ya ƙi ji. Ina jin wani irin zafi a raina, Amina, in Zaid yana nuna irin waɗannan halayen nasa. Ya ƙarasa faɗa kamar wanda yake shirin yin kuka. Ajiyar zuciya Amina ta yi ta kalle shi ta ce, addu'a ita kaɗai ce za ta canja Abdallah. Ko an je Saudiya yanzu, ka mayar da hankalinka kan Allah ya sassauta masa wannan zuciyar tashi. Sannan Allah ya bashi wacce za ta dinga nuna masa daidai da ba daidai ba. In aka yi haka Abdallah zai dawo kamar yadda kake so insha Allah. San baya jin tsoron ɓata min rai a gaban kowa. Me ƴan uwana suka tare masa da har baya iya ɓoye tsanar da yake musu a gaban kowa ne? Me suka tare masa da an yi magana ya ce ba sa son sa? Ya aka yi san ma ba sa son shi? Shi baya tunanin ko ba ni da rai su ne wanda zai kalla a matsayin iyayensa ne? Shin baya tunanin komai lalacewar naka Ai naka ne Amina, a ina Zaid ya gado wannan bakar zuciyar da rashin haƙurin nan? Ni dai ba haka nake ba. Haka mahaifiyarsa sanyin hali gare ta ta faɗa. Faɗa baya haɗa ta da kowa, balle har ta kai ga faɗa musu magana. Allah ya sani na fara gajiya da halayyar Zaid, ya faɗa yana dafe kansa. Ka manta Allah yana halittar bawansa a duk yadda ya so kuma a duk yanayin da ya so. Ai ba sai lalle halayyar ku ta zo ɗaya ba, shi haka Allah ya yi niyyar halittarsa. Matsalar Zaid ɗaya ce, shine baya sarrafa fushinsa akan komai, haka baya bari harshensa ya tauna magana kafin ya furta ta daga zuciyarsa. Daga zuciyarsa ta gaya masa baya jiran komai zai furta, baya sarrafa komai da ke da ƙwaƙwalwarsa, da zuciya yake aiki. Ba shi da haƙuri ko kaɗan, haka ba shi da tsoro ko kaɗan. Waɗannan halayen nasa zai ɗan yayyafawa ruwan sanyi su yi ƙasa matuƙar hakan ta kasance. Wallahi sai ka fi kowa farin ciki a duniyar nan, ta ƙarasa faɗa cikin sanyin murya. Ɗan murmushi kawai ya ce, Allah ya biye bakinki, amma bana fatan abin da yake cikinki ya ɗauko abu ɗaya daga cikin halayyar Zaid. Allah ya sa ya zama mai sanyi da haƙuri kamar ki. Ita ma ɗan murmushi ta yi ta ce, amin, yanzu ka tashi mu je ka kwanta, dare yana yi. Bai musu ba ya miƙe, zuciyarsa fal tunani ta hau sama, Amina na biye da shi a baya. Hajiya Batula kuwa a fusace ta ce wa direbanta, kai ka kai ni gidan Hajiya Libabatu. Ya amsa da to, ya juya motarsa zuwa gidan Hajiya Libabatu da yake babu wani nisa sosai daga gidan su Zaid, babu jimawa suka isa. Yana fakin ta fita a fusace ta shiga gidan da sallama. Wa alaiki salam Hajiya Batula, ke ce a daren nan? Bari kawai Hajiya Libabatu, dole ce ta saka haka. Libabatu ta ce, to zauna mu yi magana. Zama ta yi ta kalli 'ya'yanta da suke ta gaishe ta, ta ce, lafiya lau yara na, ku yi haƙuri hankalina yana wani wajen na daban ne, ku ba mu waje yara mu yi magana. Ba musu suka miƙe gaba ɗayansu suka shiga ɗaya falon. Hajiya Batula, lafiya na ganki a firgice haka? Bari kawai Liba, ina cikin wani hali ne wallahi. Yaron nan Z ya gotarwa Iman ƙashin hannunta. Yanzu haka hannun yana can a ɗaure. Kin ga rashin kunyar da yaron nan ya yi min yanzu? Kin ji maganganun da ya faɗa min kuwa? Ta faɗa tana kallon Hajiya Liba. Ba kin ce min kawar da shi za a yi ba? Eh, hakan shine burin mu a kullum, amma a yau na yi alƙawarin sai ya durƙusa ya bani haƙurin. Don haka so nake ki raka ni mu koma wajen mutumin nan ya bani abin da Iman za ta mallake shi. Ya ji duk duniya babu wacce yake so kamar ta. Ni kuma sai na yi amfani da damar na saka ta wulaƙanta shi ta yadda zai zo ya bani haƙuri yana kuka, in ya so daga baya sai mu kawar da shi ɗin. Dariya Hajiya Liba ta ce, Batula har yanzu kina nan da muguntar? Hakan yayi, abin da za a yi kenan, ki jira ni jibi zan zo mu je, dan kin ga gobe ma mai gidan zai dawo ne, da na zo mun je gobe. Babu komai Liba, Allah ya kai mu jibin, ni yanzu bara na wuce. Daman abin da na zo na sanar da ke kenan. Ta faɗa tana miƙewa tsaye. To shi kenan, ki gaida gida, sai mun yi waya. Ta faɗa tana rako ta har bakin ƙofa kafin ta koma gida. Washe gari kuwa Zaid bai sauko ba sai gab da azahar, shi ma kuma dan za shi masallaci ne kuma yana so ya shiga kamfani. Saman Dadi ya nufa, ya tura ƙofar a hankali ya shiga da sallama. Amsa ya Dadi yayi ba tare da ya kalle shi ba har ya nemi waje ya zauna. Dadi ina wuni? Bai amsa ba, ya yi masa banza ya mayar da hankalinsa ga jaridar da yake karantawa. Ganin haka ya saka Zaid ya ɗan gyara zama ya ce, Dad, I'm sorry, ya furta yana kallon kafet ɗin falon. Nan ma Dadi bai ci komai ba, ya ci gaba da karanta jaridarsa. Dadi ka yi haƙuri, ya faɗa yana ɗagowa ya kalli daɗin nasa. Akan me kenan? Dadi ya faɗa ba tare da ya kalle shi ba. Akan komai ma Dadi, babu yadda zan yi na canja kaina, haka Allah ya yi ni. Allah bai dasa min yin ƙarya a zuciyata ba, duk abin da yake gaskiya shi nake faɗa. Hakan ya saka kalamai na suke yi wa mutane ɗaci. Ya ƙarasa faɗa yana ɗan yatsa na fuska. Ɗago kai Dadi yayi ya kalle shi ya ajiye jaridar hannunsa ya ce, Z, na'am Dadi. Me yasa ka raina ni? Ɗago kai yayi suka haɗa ido da daɗin nashi ya ce, Dadi ya za a yi na raina ka? To me yasa baka jin magana ta? Dad, duk abin da ka ce na yi ba ina yi ba, baka jin magana ta Abdallah. Inda kana ji ba za ka dinga yin abin da ka san bana so kuma na hana ka ba. Shiru Z ɗin yayi bai amsa ma Dadi ba, ya ci gaba da faɗin, Z, a gabana kake yi wa ‘'yan uwana da matata duk abin da ka ga dama. Ka faɗi duk abin da ya zo bakinka, na hana ka, ka ƙi ji. Ka ci gaba da haka shine zaka ce kana jin magana ta? Dadi ɗaga masa hannu yayi ya ci gaba da faɗin, Z, ina son ‘yan uwana kamar yadda kowa yake son ‘yan uwansa. Ina alfahari da su kamar yadda kowa yake yi. Bana so na ga wanda zai ci musu mutunci a kaf duniya, domin wanda ya zage su ni ya zaga. Dan abin da ya yi su shi ya yi ni. Zan maka wonin na ƙarshe akan yi musu rashin kunya da faɗa musu duk abin da ka ga dama. In kuma ka ƙi Z, zan yi fushi da wanda baka taɓa ganin irinsa ba. Ka girmama su kamar yadda za ka girmama ni. Ka yi musu biyayya kamar ni.
Dan yau aka waye gari aka ce bana duniya, su zaka kalla ka nuna matsayin iyayenka. Duk tarin tsanar da ka yi musu, babu kai babu faɗa. Babu kai babu faɗa musu kalamai marasa daɗi daga yau. Haka Amina ma. Shiru yayi yana sauraron daɗin har ya kai ƙarshe, kana ya ce, Daddy, amma ita ai ta jiyan ba 'yar uwarka bace. Buɗe baki kawai daɗi yayi yana kallon sa kafin ya ce, amma matar babban yaya na ce ko? Eh, ita ce, amma na ga ita babu abin da ya haɗa mu. Yaya babba ya haɗa mu tunda har ya aure ta. Kai a yanzu surika take a wajenka tunda kana auren yarta. Na faɗa maka Zaid ya zama na ƙarshe. To daɗi, ya faɗa yana wani matse bakinsa. Sai batun matarka Iman, za ta koma ɓangaren ka da zama da zarar ta samu sauƙi, kafin na saka a gyara maka part ɗinku ku koma. A razane ya kalli daɗi ya ce, Daddy, ka yi min komai amma banda haɗa ni waje ɗaya da waccan yarinyar. Wallahi daɗi, na tsani na haɗa ido da ita, balle har mu zauna waje ɗaya. Ka taimake ni ka yi haƙuri zuwa wani lokaci. In kuma aure kake so ka ga nayi, daman ina so na ce maka aje gidan su Ibtisam a yi magana aure tunda ita ina son ta, ya faɗa yana kallon daɗi kamar zai yi kuka. Zaid, ba zan karɓi wani uzuri daga wajenka akan maganar Iman ba. Abin da na yanke kenan, da zarar ta samu lafiya za ta dawo samanka. Ita kuma waccan har kun daidaita kanku ne? Haɗe rai yayi dan abin da daɗi ya ce akan Iman duk sai ya ji komai ya fice masa akai. Har magana Ibtisam ɗin sai kawai ya miƙe tsaye ya ce, shikenan ma dai zan je kamfani. Daga haka kawai ya bar falon, daɗi ya bi shi da kallo. Yana sauka ƙasa a masallaci ya shiga aka yi sallar azahar da shi. Kafin ya fito mota ya ɗauka ya fita daga gidan. Tuƙi yake amma gaba ɗaya hankalinsa baya wajen tuƙi, yana wani wajen. Gefe ɗaya tunanin Ibtisam yake damun a zuciyarsa, sai a zalzalarsa take akan ya je gidansu. Wani ɓangaren na zuciyarsa na hana shi yin haka. Ya yi nisa da gida, traffic ya riƙe shi a hanya. Ya ja dogon tsaki ganin ya riga ya shiga tsakiya babu damar juyawa. Yawan AC ɗin motar ya ƙara yana sake sauke numfashi. Wani mai nafef ne ya kutso kusa da motarsa saura kaɗan ya goge ta. Hakan ya saka ya ɗaga kai yana kallon mai nafef ɗin duk da shi baya ganinsa. Kamar an ce ya kalli baya inda fasinjoji suke zama, ya hango Ibtisam a zaune bakin ƙofa, ciki mace da namiji ne a zaune. Bai san lokacin da ya dafa kai ya furta inna lillahi wa inna ilaihi raji, saboda wani irin abu ne mai tsini ya ji ya soki zuciyarsa. Lokaci ɗaya ya sake kallon wajen ya tabbatar wa da kansa ita ɗin ce ba wata ba. Bai san lokacin da ya ɓalle murfin motar ya fita ba. Ɗago kan Ibtisam da za ta yi ta gan shi a tsaye a jikin Nafef ɗin ya zuba mata ido kawai yana kallonta. Gabanta ne ya faɗi ita ma dan bata san yadda za su kwashe da shi ba. Gashi a cikin jama'a tsaf zai dizga ta. Wani irin takaici ne yake sake kama shi. Yana hango ta a zaune a adaidaita take, ga kuma wani a gaba yana tuƙa Nafef ɗin, sai ya ji kamar ya jawo ta ya shaƙe ta. Sai na ce ki fito za ki fito, ya faɗa yana kallon ta ido cikin ido. Ɗan kawar da kai ta yi ganin kamar hankalin mutane ne zai yo kansu. Hakan ya sa kawai ta fito daga Nafef ɗin ta kalli mai Nafef ɗin ta ce, nawa ne kuɗinka? Ta faɗa tana lalubar jaka. Za ki wuce ki shiga mota ko sai na yi bol da ke? Ya furta yana zuwa inda take kamar zai mangare ta. Ai a guje ta bar wajen ta koma inda motarsa take tana kallon sa. Kuɗi ta ga ya ba mai Nafef ɗin kafin ya fara takowa zuwa inda take. Da sauri ta buɗe motar ta shiga, gabanta na faɗuwa don ta san za ta sha bala'i. Buɗe murfin motar yayi ya shigo ya mayar da belt ya wuro iska daga bakinsa. Ganin yayi shiru ita ma sai ta ja bakinta ta yi shiru bata ce komai ba. Kansa ya kifa akan sitiyarin motar yana sauke numfashi. A hankali yana matse yatsun hannunsa suna fitar da sautin ƙas. Me yasa ba kya jin magana? Ta ji sautin muryarsa cikin taushi kamar ba shi ba. Shiru ta yi bata amsa ba. Ya ci gaba da faɗin, na faɗa miki ba na son hawa Napep amma baki ji ba ko? Ina ma kika je? Gidan yayar Rukayya na je. Yaya ta ce. Me yasa baki kira ni na saka an zo an kai ki ba? Ibtisam, kina so zuciyata ta buga ne? Ya faɗa lokacin da ya ɗago ido ya kalle ta don kawar da kai tai ganin yadda idanunsa suka koma ja kamar wanda aka zuba wa barkono a idan nasa. Hannunta ya ja ya ɗora a daidai saitin zuciyarsa. Zaro ido waje ta yi jin yadda zuciyarsa take wani irin bitin kamar za ta fito daga ƙirjinsa saboda bugun da take yi da sauri-sauri. Jingina ya da kujerar motar ya kulle idonsa, gumi yana keto masa daga goshinsa duk sanyin esin da ke motar, amma gumi ne a hannunsa yana manne a ƙirjinsa har lokacin da ya saka nasa hannun ya dafe idonsa a kulle. Kina so na mutu ko? Kallonsa ta yi lokaci ɗaya Allah ya saka mata wani irin tausayinsa wanda bata taɓa yinsa akan kowane ɗan adam ba sai a kansa. Hakan ya saka ta samu bakinta da furta, ya za a yi na so ka mutu, amma me yasa ba kya so na, ba kya son abin da nake so?
Shiru kawai ta yi bata amsa ba, ta sunkuyar da kai ƙasa, sai ta canja maganar da faɗin, "Zuciyarka na bugawa da sauri, bugun yayi worst, gaskiya ya kamata ka ga dakta," ta faɗa muryarta a sanye. Bude idonsa yayi ya kalle ta, kanta a sunkuye tana kallon zanen ƙunshin hannunta. "Kin damu da lafiyata ne?" Ya tambaya idonsa a kanta. "Eh mana, me yasa?" "Sabida kana matsayin yayana." Duk da yanayin da yake ciki sai ya samu kansa da sakin murmushi, bai ce komai ba, ya kalli titi ganin traffic ɗin yana raguwa. Shagala ta yi da kallonsa ganin yadda murmushin ya yi bala'in karɓarsa, duk da kana gani ka san ba murmushin farin ciki ba ne, amma ya yi masa kyau kamar ba shi ba. Sakar mata hannu ya gyara zamansa, kana ya ce, "Ba na son hawa napep, ina faɗa miki ne a matsayin na ƙarshe, kar na sake kama ki da hawa napep. In hakan ya faru zan ɓata miki rai ne fiye da tunaninki," ya faɗa lokacin da ya taka motar suka fara tafiya. "To ba ni da motar da zan dinka fita ne, shi yasa dole na hau napep. Ni ina da ita ai. Duk lokacin da zaki fita just call me, ai ba ni da number ka," ta faɗa tana juya gefen mayafinta. Yadda ya ɗago ido ya watsa mata su ya saka ta diriri ce ta ce, "Na tuna ka kira ni da ita jiya da muna gidan dada." Ɗauke idonsa yayi ya mayar kan titi, gani ta yi ya ɗauki wata hanyar daban ba hanyar gidansu ba. Ta yi saurin kallonsa ta ce, "Gida fa zan je." "I know, wani waje zaki raka ni." Narai narai ta yi da ido cikin shagwaba ta ce, "Dan Allah ka kai ni gida, wallahi Umma jira na take." Yanayin da ta yi magana ya saukar masa da wata irin kasala, ya lumshe ido ya buɗe ya ce, "Ba za mu daɗe ba." "Ni dai a'a, mayar da ni dan Allah," ta faɗa tana shirin yin kuka. "Me yasa ba za ki raka ni ba?" "Babu komai, gida nake so na je kawai." "You are lie, kina tunanin zan kai ki wani waje ne na yi miki wani abin, wannan shine tunaninki," ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. Fuskarsa kuwa ta koma kamar ta ko da yaushe. Sai da ta kalle shi gabanta ya faɗi. Jin tsaf ya karanto abin da yake ranta, sai ta ɗan ruɗe ta ce, "A'a, ba haka ba ne, ban san me yasa mutane suke son yin ƙarya ba." "Aha, faɗa min dalilin ki na cewa na yi raping ɗinki that time," ya faɗa har lokacin yana tuƙinsa ba tare da ya kalli inda take ba. "Ni ba ni da wani dalili, don Allah ka mayar da ni gida," ta faɗa har da bubbuga ƙafa. Kallon ta yayi ya ɗauke kai tare da ɗan taɓe baki ya ce, "Kina so ki yi ƙarya? Na ga alama, ni kuma ba na zama inuwa ɗaya da maƙaryaci. So kika yi na yi zaman prison akan hakan?" Sai da ta zaro ido waje saboda ɗimbin mamaki kafin ta saita kanta ta ce, "Eh, kusan hakan." "Okay, let me do it, in ya so sai ki kai ni ƙara da hujja," ya faɗa yana sake tamke fuskarsa. "Dan Allah ka mayar da ni gida. In kika sake ce min na mayar da ke gida, wallahi yau ba za ki kwana a gidan ba. Hotel zan kai ki mu kwana a can," ya faɗa yana zaro mata manyan idonsa. Dan ta soma ba shi haushi. Kamar an saka mata padlock haka ta kulle bakinta kawai ta zuba masa ido. Yana tuƙinsa bai sake ce mata komai ba. Wayarsa ce ta yi ƙara, ya kalle ta, ganin sunan Daddy ya saka ya ce, "Ɗauki ki saka a speaker," ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. Hakan ta yi ta ajiye masa. Daga can ɓangaren Daddy ya ce, "Z, ka shiga ka duba Iman kafin ka fita?" Ɗan yatsa na fuska yayi ya ce, "Na manta Daddy da ita, sai dai in na dawo maybe." "In ka dawo ɗin ma maybe ne, babu lallai ka je ɗin kenan." "Mhm," ya ba wa Daddy amsa. "In ka dawo ka tabbatar ka je har inda take ka duba ta." "To," kawai ya ce, bai sake cewa komai ba. Daddy ya kashe wayar a daidai lokacin da ya iso gate ɗin kamfani. Horn ya yi aka buɗe masa, ya shiga da motar ya yi fakin. Ya kalle ta ya ce, "Mu je," yana faɗar haka ya buɗe mata murfin motar ta fita. Ma'aikatan wajen ne suka taho wajen, kowa yana miƙo gaisuwa yana amsa a hankali. Cikin nutsuwa ya fara tafiya, tana biye da shi tana kallon kamfani, don babu ƙarya ya haɗu sosai. Sai da suka hau escalator sannan suka isa ofis ɗinsa. Saura kaɗan ta yi ƙauyanci. Ofis ya buɗe ya shiga, ita ma ta bi bayansa. Kallon ofis ɗin take don gaskiya ya yi mata kyau sosai, ga girma kuma ba a yi masa wani ado na hauka ba. Hotonta da ta gani a kan tebul ɗinsa ya ja hankalinta, ta kai idonta wajen tana dubawa cike da mamaki. Yana kallon ta ya share ya buɗe firij ya ɗauki ruwa ya zauna akan kujera. "Haba Zai, tun ɗazu muke aikin jiranka, sai yanzu zaka zo?" Hamid ya faɗa yana shigowa ofis ɗin. To mai sauraro, bar mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ƙasaitar So.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood